Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na kiwon lafiya wanda yake zuwa muku daga nan Tozali TV International da yake nan babban birnin tarayyar Abuja. Kiwon lafiya shirin ne da ya saba gayyato muku ƙwararrun likitoci, masana da ma sauran jami'an lafiya, inda muke tattaunawa da su akan batutuwa da suka shafi lafiyan ɗan adam da ma tsaftar muhallinmu baki ɗaya. A yau a cikin shirin muna tare da Abubakar Ibrahim Jibo wanda ya zo daga Zahiri Foundation. Da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu, amma kafin mu shiga cikin shirin baki ɗaya, bari mu ɗan je hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu tsunduma cikin shirin gabaki ɗaya. A dakace mu, muna dawowa.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu shiga cikin shirin baki ɗaya. Kuna kallon shirin kiwon lafiya wanda ya saba gayyato muku jami'an lafiya. A yau muna tare da Nurse Abubakar Ibrahim, wanda a satin da ya gabata mun tattauna da shi akan cutar ƙoda. To kasantuwar mahimmancin wannan cuta da yadda take da faɗi, muka ga ya kamata cewa mu ƙara gayyato shi domin mu ci gaba akan inda muka dasa aya. A yau za mu ci gaba, za mu tashi akan menene ke kawo ciwon ƙoda da sauran abubuwa. Da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu kuma za mu amfana baki ɗaya. Malam Abubakar, barka da shigowa.
Barka dai, Hajiya.
An shigo lafiya?
A lafiya Alhamdulillah.
Ya hanya? Ka koma mun ƙara ɗauko ka.
Gaskiya ne.
To muna godiya.
Gaskiya ne.
To ka ji bayanin da na yi wa masu kallon mu, za mu ci gaba daga inda muka dasa aya satin da ya gabata.
Gaskiya ne.
Yanzu muna son mu san menene abubuwan da suke janyo cutar ƙoda.
Yauwa, kaman yadda muka fara wancan satin, shi ƙoda abu ne, wasu halittu ne, tsokoki ne guda biyu a gefen dama da hagu na bayan ciki. Ana kiran shi retroperitoneal space of the abdomen, that is a ciki kenan. So wannan su guda biyu ne, ɗaya na dama ƙashin bayan mutum, ɗaya na baya dama, ɗaya na hagu, suna kama da siffan wake.
Albasa.
Wake.
Okay.
Bean shape organ. Yauwa, kuma length ɗin shi 13 to 14, 13 to 12, 11 to 12 centimeter length. Then width 6 to 6 centimeter. Then thickness nashi kuma 3 centimeter.
Masha Allah.
Yes, so yana da cells guda kamar miliyan 1 zuwa 2.
To.
Yeah, sabida muhimmancin abin da yake yi. Kuma abin da me ƙoda yake a jikin adam, yana tace ruwan jikin mutum. Da duk wani waste na jikin mutum, shine abin da muke kira urea, creatinine, gishiri, menene da sauransu. Kuma yana regulating ruwan jikin mutum. Na excess ruwan da mutum yake sha, kidney ne yake abin nan nashi. Yana regulating acid and base. Yana kuma taimakawa wajen halittan jini da ake ji ana red blood cells. In ka yi biology da sauransu. To shi ne yake producing ɗin red blood cells. Bayan haka kuma yana taimakawa wajen production na wasu vitamins da dai sauran wasu regulations kamar na hawan jini. Yana taimakawa wajen regulating hawan jini. So shi yasa idan ya samu matsala ake samun dole sai an nemi yadda za a yi a tallafa. In kika duba abubuwan da yake suna da yawa. To kamar yadda muka tsaya wancan satin, mun yi maganan acute and chronic.
Haka.
To acute ɗin nan za mu iya raba shi kashi kamar gida biyu zuwa uku. Duk wani, wancan satin mun yi magana duk abin da zai rage ruwan jikin mutum, ko babba ko yaro.
Ko babba ko yaro.
Duk abin da zai janye ruwan jikin mutum.
Kamar amai, gudawa.
Kamar amai da gudawa. Kamar bleeding.
Ne, jin ciwo.
Bleeding Yawanci an fi samun shi a wajen mata. Wanda suka haihu.
Wa'insu in an ga an samu bleeding ɗin ma, sai ka ga mutum ya rinka kallon kaman, mene sunan wannan ciwo, fibroid, sai a ce fibroid.
Yauwa. So wannan excessive bleeding ɗin yana affecting ɗin kidney. Sai kuma severe malaria, wanda kin san yana sa sweating da sauransu. Yauwa, so akwai high fever da suke. Akwai ulcer. Ulcer, chronic ulcer da yake causing bleeding ɗin da yayi yawan da har
Ulcer na causing bleeding ne?
Eh, yana bleeding. Ai gyambo ne a ciki. So idan yana da girma sosai, zai zubar da jini. So sai kuma mu koma cikin wanda kin ga wannan ba directly suke affecting kidney ba. Saboda raguwar ruwan ciki ne ko jinin da yake zuwa ƙoda ya ragu, shine yake leading to wannan. To shi kuma wanda suke directly suke affecting kidney sun haɗa da kaman NSAID ne da muka yi magana wancan sati. Shine kaman Brufen,
Magunguna kenan?
Ibumol, Eh. Su ne NSAID. Su ma suna zuwa suna attacking kidney ɗin. Akwai irin su gentamicin injection. Shi ma yana affecting. So abin da ya sa muke faɗin irin wayannan abubuwan saboda kar mutum ya je ta amfani da su yanda zai masa illa.
Masu self medication da kaza yana mun ciwo, bari in je in sha ibuprofen, kaina na ciwo, wa'innan pain relievers ɗin kenan.
Yes.
Analgesics.
Yes, and some antibiotics. So wannan kenan. Akwai kuma masu shan maganin gargajiya.
Ba bisa ƙa'ida ba.
Maganin gargajiya, to kamar shi ma akwai wanda zai je tsayar da urine formation ɗin. Part of, abin nan, function na kidney.
Na kidney.
Yauwa. To sai kuma akwai wasu obstruction. Ka je an maka scanning, kana jin pain, an ce maka kana da dutse ko a dama ko a hagu na mafitsara. To abu ne wanda ya kamata ka ga likita da wuri. Saboda wannan dutsen in ya jima zai toshe hanyar fitsari. Ya kuma ya yi sending matsala har ya jawo kidney disease. Kamar masu prostate maza, wanda yawanci ya fi faruwa da iyayenmu.
Tsofaffi.
Tsofaffi. Prostate. Akwai kuma masu fama da kamar cervical cancer.
Eh, mata kenan.
Mata. So duk irin wannan ba abu ne wanda za ka ce a yi na gargajiya ba tukunnan. Immediately ne za a je asibiti.
Abu ne wanda yake buƙatan ganin likita cikin gaggawa kenan.
Yauwa, saboda a kiyaye progression na condition ɗin har yayi damaging ɗin Ƙodan mutum.
ƙoda.
To kin ga wa'innan kenan.
To menene mahaɗin shi ƙoda da hawan jini, ciwon ƙoda da hawan jini?
Eh, to kin ga haɗin shi shine ƙoda yana controlling ɗin, yana daga cikin abin da suke taimakawa wajen saisaita hawan jini. In yayi ƙasa, ya regulating ɗinsa da in yayi sama, ya dawo da shi ƙasa. To idan ya samu matsala, kin ga wannan aikin ya tafi. Ɗaya kenan. Na biyu, su gishiri da sauransu, kin san mun ce suna cikin abin da suke kawo.
Shi ma da ciwon suga, diabetics.
A'a, shi gishiri kamar wannan waste, toxins wanda ƙoda yake cirewa daga jikin mutum. To idan ƙodan ya lalace, ai kin ga ba za su fita a jikin mutum.
Sosai.
Za su zauna. To a cikinsu akwai masu kawo hawan jini. So sai ya zama cewa jinin ya hau, abubuwa da yawa, toxins ne, jikin mutum ba zai iya functioning da kyau ba. Shi ne za ki ga har wani lokaci suna suma da sauransu, suke fita a hayyacinsu. So wannan shi ne. So the best thing dai kawai shi ne, kar mutum ya, kamar da muka faɗa earlier, ba self medication. Mata masu ciki, kar a ce a'a, wance tana da ƙoƙari tana haihuwa a gida.
A je asibiti.
A je asibiti. Ba maganan ƙoƙari ba ne, maganan sani ne da rashin sani. Akwai cases da yawa wanda za ki ga irin su pre-eclampsia ɗin nan da sauransu. Ai abu ne wanda is avoidable. Amma mu a society namu, sai a ce a'a, ai a kira ungozoma wance da sauransu. Wani lokaci ungozoma tana so ta yi abu da kanta. Wasu sai su ce a'a, tunda 'yan biyu ne an yi scanning, muna so mu karɓa haihuwa saboda mu ma a ce mun karɓi 'yan biyu. Duk wannan ba gwaninta ba ne.
Na'am.
Gwaninta a rayuwa shine ka yi abu iya ilimin. Duk abin da baka san shi ba, to kar ka yi.
Ƙwarai da gaske.
Shine muna da referral system. As a nurse, na san abin da I can do. I know what I can do as a nurse ko as a midwife. Wanda ya fi ƙarfi na in tura gaba. In asibitin da muke ga abin da muka san za mu iya. Wanda ya fi ƙarfin mu, mu tura gaba, na gaba da mu.
Ƙwarai da gaske.
Saboda duk iyawanka ba za ka ce kai ka san komai ba.
Ba zai yiwu ba.
Wannan shi ne.
Akwai wani irin fannin yanayin abinci ne da aka ware ma masu fama da cutar ƙoda ne ko wani sauye-sauye haka na rayuwa?
Eh, tabbas akwai. Akwai lifestyle modification as part of the treatment na ƙoda. Akwai iya ruwan da gejin ruwan da suke sha. Ba wai za su sha ruwa kamar ni da ke da muke nan normal. Shi mai ciwon ƙoda ba ya shan ruwan da yawa.
Ba ya shan ruwa da yawa?
Da yawa. Baya cin abinci duk wanda yake da potassium. Duk abincin da yake da phosphate. Akwai abinci da yawa wanda suke kawo, suke ƙara datti a jini. Su jan nama. Yawanci ba a so suna ci. Da sauransu. To yawanci ana so shi ma ka ga dietitian. Saboda duk abincin da yake da high potassium kamar su ayaba da plantain da wasu vegetables wanda su they are high in potassium, wasu kuma they are high in phosphate and what have you. So irin wa'innan dai ana regulating nasu. Ba a so a ci da yawa, ba a so a rasa gaba ɗaya. Ana so a tsaya a yi balance. Shine. We don't want it to even reach the limit of hemodialysis or any form of treatment. Kin fahimta? Target ɗinmu shine waɗansu lifestyle ne
za a ɗora mutum a kai.
Za ka yi avoiding. Okay, what are the causes? What will I do to avoid the causes?
Ƙwarai da gaske.
Shine target ɗinmu. Amma a target ɗinmu ba magana a zo a shiga a fara treatment ko dialysis ko transplant ko peritoneal dialysis and what have you. To
Mene ne peritoneal dialysis?
Eh, shi ma is another form of treatment na Kidney disease.
Na ciwon ƙoda.
Shi yawa, in mun zo wajen maganar treatment da mu yi magana kansu.
Ai, mu yi magana gabaki ɗaya.
To treat, abin nan su kuma treatment.
Shi cutar ƙoda ana warkewa gabaki ɗaya ko ko sai dai mutum ya ji sauƙi?
Eh to gaskiya ba a, kamar yadda na gaya miki wancan lokacin. Ya danganta. Idan acute ne ana warkewa.
Amma in ya shiga.
Amma idan chronic ne ba a warkewa.
To.
Sai dai a yi ta jinya kawai.
Amma me yasa? Me dalilin?
Saboda su yanzu kin ga kamar liver, kamar skin, yanzu ka kuje a nan. In ka yi dressing, aka ma dressing, aka sa magani zai warke.
Eh, sosai.
To akwai kidney cells, su in sun mutu ba sa dawowa.
Okay.
Su kamar rai ne. In ya fita ba ya dawowa. Eh, su shi ya sa kawai dole sai dai a nemi wani abu a jingina da shi. Shi ya sa duk yanda za a yi a kiyaye shi daga mutuwa. Kin ga in mutum ya mutu, in dai ba Allah ba wanda zai dawo da shi.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba gaskiya ba? To haka shi ma ciwon ƙoda idan ya samu matsala. Yanzu kin ga kamar shi liver, shi yana iya degenerate.
Liver wannan kenan.
Hanta.
Eh.
Yana iya degenerate.
To.
Kin gane? Amma shi kidney, in dai ya samu wani certain level of damage, to shi kenan. Sai dai ka iya ka rage shi, ka rage damage kawai. Amma maganan ka tsayar da shi ko kuma ka dawo da shi normal, ba wannan magana. So shi ya sa the best thing, to kamar yadda nake gaya miki, shi treatment ɗin kuma ba mai sauƙi ba ne. Kamar hemodialysis. Nawa ne hemodialysis?
Nawa ne? Ana maganan 40,000, wasu waje 50,000.
Duk sati ne ko?
A sati kuma za ka yi sau uku.
A sati sau uku.
Banda transport.
a tace Maka jini.
Eh, banda transport, banda magungunan da za ka sha. Kin gane ko? Banda abincin da za ka ci, kawai 40,000 da aka cire a sati sau uku. A sati nan sau uku ya zama nawa kenan?
To masu mathematics su taimaka mana.
To, in mun ɗauki na 50.
In mun ɗauki 50 50.
150. To.
A duk sati.
Duk sati.
150.
An cire kuɗin magani, kuɗin transport
da kuɗin abinci.
Da kuɗin abinci. To mun ce da mu yi maganar transplant kuma. To kafin ka samu wanda zai baka ƙodan ma magana ne. To in ka samu, kuɗin da aka biya ma nawa ne?
Na ji ana maganar miliyan 28 zuwa 30.
Ya kai. Saboda kuɗin mu yanzu baya da daraja sosai. So yanzu miliyan 30 ko miliyan ashirin da takwas.
Kafin ma a samu wanda zai yi maka daidai ya zama yi matching da naka ɗin, shi ma aiki ne.
Shi ma aiki ne. So abubuwan kenan. Sai muka ga to in dai mutane ba su da kuɗin da za su yi jinya, ya zama kamar wani death sentence. In ka duba kuɗin, ka duba matsala. Tunda yanzu in mutum yana da kuɗin ma, zai ɗauki nauyin iyalansa ne ko zai ɗauki nauyin mutum ɗaya a cikin iyalansa wanda bai da
Bai da lafiya. Ƙwarai da gaske.
Ga school fees, ga menene, ga other treatments na family. So in ka duba, in dai kana so ka mori wannan kidney disease, the best thing kawai shine kar ka bar shi ya faru.
Ka Avoiding ɗin shi.
Shine prevention. So gaskiya shi ya sa foundation ɗin muke ƙoƙari duk yanda za a yi, a yi ƙoƙari a hana yaɗuwan wannan ciwon. Kuma ga shi yanzu yana daga cikin chronic diseases da suka zama very common as a result of many people are having hypertension.
Haka.
Wasu ma ba su sani saboda pressure na rayuwa ya yi yawa. To amma in ka duba duk pressure rayuwa, you need to survive to take care of your family.
Ƙwarai da gaske.
Tunda if you are not there, it will be worse for them.
Sosai. Jama'a masu kallon mu, bari mu ɗan je mu tsahirta, da mun dawo shirin namu zai ɗora. A dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatunan talabijin ɗinku, kuna kallon shirin kiwon lafiya ne wanda yake zuwa muku daga nan gidan TV na Tozali International da yake babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa akan cutar ƙoda. Da fatan kuna ilmantuwa da wannan tattaunawa da muke yi da ni da Malam Abubakar a wannan ɗakin watsa shirye-shirye. Malam Abubakar, barkanmu da dawowa.
Barka.
Yawwa. Muna magana akan treatment na shi ciwon ƙoda.
So kamar yadda na faɗa, treatment ɗin is not easy. Tunda yanzu mun ɗauki hemodialysis mun ce ana kashe 50,000. Wannan fa aƙalla ba a ƙasar ba kenan. Tunda ai da a yi creating, Akwai creating line.
Da sati ka kashe 150.
A yi creating maka na ƙirji ne, wanda da a ɗiba jinin a dinga sa shi a mashin ana wankewa.
To.
Shi ma kawai nawa ne? A ƙaramin kari wani waje da su maka 150, wani da su maka 120. To na farko kenan. Kin ga a plus or minus ka kashe 200 da 300 kawai, maybe da lab tests. 300. To wancan kuma mun ce na miliyan 30.
Miliyan 30.
To yanzu wani ka bashi miliyan 30 ɗin nan, ya gwammaci ma ya wani abun da shi.
Ƙwarai da gaske. Amma dai mai ciwon shi ba zai gwammaci wani abu da shi ba Saboda a'a ba dai.
Mai ciwon. Misali nake miki. Misali nake miki, akwai wanda su ba su son ma su yi transplant.
Sun fi son su mutu?
Sun fi so su yi ta yin dialysis. Kin fahimta?
Amma daga an shiga dialysis ɗin nan, in dai mutum ya kai matakin yin dialysis, ana warkewa?
Shine kin tambaye ni, shine na ce miki shi kidney ba dole ne ka yi wani abu daban. Tunda kidney ɗin ba zai warke ba. In dai chronic ne. Kin gane ko? So what we are trying to say is, Treatment therapy ɗin kala uku ne. Ko ka yi hemodialysis, ko ka yi transplant, ko ka yi peritoneal dialysis.
Wane ne peritoneal ɗin?
Peritoneal dialysis shi ta cikin mutum ne za a huda, sai a zuba ruwan magani wanda zai je wanke jinin shi. Sai daga baya sai a kwashe bayan awa 4 ko awa 6. Ba mu cika yi a nan ba. Ba a yi a nan sosai saboda is more effective a yara da sauransu. Kuma consumables ɗin duk dai maganan kuɗi, they are very expensive.
To ta yaya kake ganin iyali za su taimaka ma juna wurin yaƙan wannan ciwo?
Eh to, family suna taimakawa, amma dai gaskiya abun is beyond family, is beyond society, community, is even the government sometimes is overwhelmed. Kin gane? Ai yanzu gwamnati tana yin free dialysis a wasu asibitoci a ƙasar nan.
To.
Wanda in ka je za a maka free. Sai dai kawai maybe ɗan abun da ba za a rasa ba in akwai plus or minus. Amma akwai asibitocin da gwamnati take free. Amma gwamnatin ma ta ba da deadline, ana maganar shi ma deadline ɗin sun ya iso. Saboda abu ne wanda yana da tsadan gaske.
Na'am.
So the best way in dai ana so a taimaka shine gaskiya sai an haɗa kai don cimma manufa guda. Kuma shine duka yana cikin target na wannan foundation ɗin. Sai an haɗa kai. Haɗa kan nan kuma ba wai ana nufin dole sai an samu structure society ya zama muna nan. Kowa ya san kowa, kuma kowa is ready to help each other. Dole ne sai kamar yanzu wajen sana'a. Yanzu wani ya samu ciwon ƙoda baya da sana'a.
Bai da sana'an yi.
To ina zai samu kuɗin jinya?
Babu.
To amma tun kafin ya samu matsalar nan, ka sama mishi sana'a. Yanzu mutane nawa ne ake kukan rashin aikin yi a ƙasa? Matasa nawa ne ba su da aiki? Kuma in kika lura, unfortunately, za ki ga wasu ma sun shiga abin nan lifestyle ɗin da kuma is inimical to the kidney.
Kamar wane lifestyle kenan?
To kamar shaye-shaye ma. Shaye-shaye ma ai, smoking ai is part of the things. Smoking, alcohol, kin gane ko? Herbal medication, some of the drugs that they even take, overdose.
It's very harmful for the kidney.
To the kidney. It's very harmful. So these are some of the things. Sai society ta zama cewa tana da alƙibla. Manya, manya sun damu da yara, yara sun damu da manya. Yanzu kamar a Pakistan, one of my consultants yake gaya mun cewa a Pakistan su akwai wanda individual ne yake da center Na dialysis free.
na dialysis.
Za ka ci abinci free.
Masha Allah.
In ka je gida kana da abinci, kana da, za a maka kuma dialysis kyauta.
Masha Allah.
So kin ga at least suna surviving. Ina ga ko Yobe State ne, one of the Northeast states. Su ma akwai inda za a maka dialysis kyauta da sauransu.
Masha Allah. Ai ko ka ga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne.
So to what we are trying to say is, sai muna da irin wannan mindset ɗin. Foundation ɗinmu da sauransu, irin mutane a zo a zauna on a round table. How can we help ourselves? How can we reduce this problem in our society? Ba wai in an zanna kowa damuwan kansa kawai yake, ba za a kai labari. In yanzu na ce misali sai an biya ni kuɗi, an yi taking care ɗina don zuwan zauna a nan in ba da ilimin da na je na koya. To kin ga ba za a ci gaba da haka ba.
Ƙwarai da gaske.
It requires some level of sacrifice.
Haka.
Yanzu we are looking for a space wanda a space nan, in Allah ya so ya yarda, in muka yi program irin wannan, za mu ce to gashi nan, ga inda, ga office namu, ga services inda muke rendering, because it's ongoing. Tunda muna so mu dinga gwada blood pressure, mu dinga gwada sugar level, and So many other things that can lead to kidney disease so that we can prevent it from happening. That is our goal.
Prevention is more than cure.
Yauwa, that is our main goal. Mu ba ma so mu ce za a shiga, za mu bar mutanenmu suna ta tafiya unnecessarily, sai mutum ya zo kan mashin ya ce maka shi bai san wannan matsalar da ya kawo shi ga inda yake ba. To kin ga haƙƙinmu ne mu da muka sani mu sanar da mutane.
Sosai.
Tunda mutane da yawa ba su sani. Su tunda hawan jini ba wai zai ce maka wani abu, highest maybe ka ɗan samu slight headache. Kin gane ko? Mai ciwon shuga shi ma wani lokaci ba yana da ɗan sign and symptoms nashi dai. Ko ba haka ba? Da sauransu. To glomerulonephritis ba za a ce kawai sanyi ne ya kama shi, shi kenan ba za a yi wani abu. Wannan sanyin shi ne zai hau ya hau ya je ya taɓa ƙoda.
Ka gani ko?
Wasu kuma suna nan nasu polycystic. Polycystic kidney disease. Ruwa ne zai dinga forming a cikin ƙodan ya hana shi aikin da ya kamata.
To.
Shi ma kuma ana gadon ciwo. So duk Ana yin shi a gado.
Gado?
Akwai kidney ɗin akwai hereditary ai. So what we are trying to say is idan mutane suka sassan abubuwan da suke causing, kamar yadda na gaya miki the first day, hawan jini, cigarette smoking, alcohol consumption, some mercury cream, irin kamar bleaching cream wanda ke yawa.
Abin da ya shafi fata ma yana zuwa ya taɓa ƙoda?
Yes, zai iya zuwa ya taɓa ƙoda.
To.
Akwai heavy metals. Abin da muke kira heavy metals. Ina ga ko a Maiduguri ne ko a Yobe, one of the states a North East, suna da wannan heavy metals. Mutanen da suke zama a wannan area, saboda suna shan ruwan rijiyarsu da wannan.
Za ka ga haƙoransu yana
Yauwa, so wannan ya yi affecting kidney na mutane da yawa da suke zama a wajen. Muna kiransu heavy metals, lead da kuma mercury ɗin. So duka abubuwan suna da yawa, is very wide. It's very wide. We can only say what we can remember now. So, but what we are trying to say is lifestyle na mutane dole ne su gyara shi. Kar mutum ya dinga shan giya, musamman in ma ba za ka iya bari ba, ka rage shi. Amma da ka bari ya fi. Masu hawan jini su kula da hawan jininsu, masu ciwon shuga su kula da shugansu. Wanda ba su son shan ruwa, ya ce shi ya ini bai sha ruwa ba, ba gwaninta ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Shi ne da a je a samu wannan stones ɗin, wannan dutsen da su yi forming, saboda ba ruwa a ƙoda. Kuma shi ne zai zo ya jawo masa damuwa daga baya. Masu ciki, mata masu ciki a dinga zuwa awo. Kar a ce a'a akwai ungozoma wance a gefen gida, a'a. Ku je idan kuna da wani matsala, tana iya wa likita su gane ko ungozoman ku na asibiti su gane da wuri. Saboda in aka san kana da wani particular problem ko hawan jini ne na haihuwa, pregnancy induced hypertension, to something can be done. Za a yi close monitoring.
Su ne wa'inda suke causing su eclampsia da sauransu.
Good. Shi ne ke causing eclampsia. So idan aka ga ga protein, ga high BP, to an san akwai matsala kenan. Proteinuria, high blood pressure da sauransu. So kin ga an san wannan matan. Kuma duka wannan abin da suke causing kidney problem suna causing liver problem.
To.
Kuma suna causing brain damage.
To.
So duka ba wai ko yanzu kin ga hypertension yana causing brain. Ba shi ne ke kawo paralysis ba?
Okay.
Hypertension. Poorly controlled.
To, masha Allah. Muna godiya, wannan dai maudu'i yana da faɗi. Duk da mun ƙara mishi lokaci, har yanzu dai ana ta ƙara zurfafawa ana shiga cikin shi. Ga lokaci ya cin mana. A nan muka za mu naɗe tabarman shirin kuma sai zuwa wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. To jama'a masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, da fatan kun ilmantu kuma kun faɗakantu da abubuwan da Malam Abubakar ya faɗa. A madadin hukumar gudanarwa na gidan TV na Tozali International da abokanan aiki waɗanda suka taimaka har wannan shirin ya zo gare ku, da baƙonmu na yau, Nurse Abubakar Ibrahim Jibo, ni da na shirya na gabatar, Khadija Mahmud, nake cewa mu tara a sati mai zuwa don ganin wani saƙon kuma za mu zo muku da shi.
A yanzu dai, ma'assalam.